Duk hayaniyar da Ɗahiru Bauchi yake, ba zai fassara ayoyi 10 na Alkur'ani ba sai ya yi magana waliyai ko zikiri. Amma in ya zo magana zagin sahabbai, sai ce eh, ko da zagin sahabbai ne ba kafirci ba ne, amma laifi ne dai wanda bai kamata mutum ya yi ba. Amma masu zagin waliyai, in ya ɗauko sai ya yi ta mulmula ayi, ya yi ta janta, ya yi janta har ta kai ga kafirci. So da haka waɗannan mutane, jama'a, ina gaya muku, duk wata mujamala da za ku yi tunanin wai a yi kara a sassauta musu, a'a, wallahi za a sassauta musu ne in za su sassauta sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wallahi in ba za su sassauta sahabban manzan Allah ba, wallahi kai kanka ka zama zindiki a wajen aikin cewa a haɗa kai da su. Wallahi ma'ana ta'adi kake nufin kai wa addinin musulunci. Ma'ana su ta rugurguza sahabban manzan Allah, su ta zagin Aisha da Hafsa, wannan sai ka ɗauka eh, wannan abu ne mai sauƙi. Kuma bari ku ji fa.
Gindaya wani abu tsakani ba, amma tsakanin Annabi Musa da Allah sai aka gindaya wani abu tukuna. Inna ma'i rabbi, wannan ko inna Allah ma'ana, sai aka sa ma'ana din ƙarshe bayan an ce inna ma'i rabbi. Wannan ya nuna martaban sayyidina Abubakar, shine kadai Allah ya ambaci cewa shi sahibin manzon Allah ne a cikin Alqur'ani. Saboda haka wajibi ga musulmi su riƙa jin Abubakar ɗin nan a jika. Abubakar ya zama ya fi maka uwarka, ya fi maka ubanka in kai muminin kirki ne. Umaru ya zama ya fi maka uwarka, ya fi maka ubanka in kai muminin kirki ne. Domin ka tabbata Annabi ya fi son Abubakar akan ubanka. Annabi ya fi son Abubakar akan uwarka. Annabi ya fi son Umaru akan ubanka. Annabi ya fi son Umaru akan uwarka. To kai abin da Allah ya fi so da Annabi ya fi so ka fi so, ko abin da ka fi so ka fi so? Abinda Allah da Annabi ya fi so shi na fi so kai. Yanzu wane ne za a yadda ya mutu a kai shi ɗakin Aisha a binne shi? Ko da gwamnatin Makka ta yadda, duniya ba za ta yadda ba. To ashe kenan Abubakar da Umaru babu kamar su a duniya, in mutum ba annabi ba ne bai kai kamar su ba. To saboda haka gaba da su wato jefar da musulunci ne. Wannan magana ina faɗi ne kamar har yanzu wani sabon labari ya sake samu na. Kwanan baya na ce na samu ƙasar daga Zaria mai zagin Abubakar da Umaru. Yanzu kuma na samu wani salati wai ake koya wa mutane a Zaria din na zagin Abubakar da Umaru. A cikin salatin musulmin kirki ba zai iya karanta salatin ba sai dai ta hanyar hikaya. Sai ce Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa an dahuta Quraishin Quraishin wa bintayhima, a'udhu billahi. Wa Allah ke salati wa annabi da alayensa, kala an ci manyan dagutu guda biyun nan na Qurayshawa da ƴaƴansu mata guda biyu. Wato Abubakar da Umaru da Aisha da Hafsa. Wai ayi wa annabi salati su kwalace su su hudun nan. Yanzu musulmi zai yi wannan tasawuri a cikin musuluncinsa? Wai suna koya wa yara wannan salatin a Zaria yanzu. Jama'a, duk mutumin da yake zagin Abubakar kai nesa da shi in kai musulmi ne. Duk mutumin da yake zagin Umaru kai nesa da shi in kai musulmi ne. Shin kam in ka je ziyaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wa kake samun sa a daki? Da Abubakar da Umaru. Ke yanzu makiya guda biyun nan masoya annabi ne? Makiya annabi ne, sun ki su faɗa ne kawai.
To kuna ji dai Alqur'ani kullum yana tabbatar da bayi. To don Nasara ya zo ya ce babu bayi, eh, mun ji mun yadda saboda doka, amma mu yadda ba wajen imani. Wajen imani mun yadda da abin da Allah ya ce, mun yadda da abin da Annabi ya ce. Doka kuma in ta zo ta fi ƙarfin mu sai mu bata ta dokawa, amma imanin mu ya nan inda yake. Aw bani ikhwani aw nisa'in aw ma malakat aymanuhunna aw tabi'ina, ko kuma tsofaffin mazaje masu yawo suna baran abinci, ghairi ulil irbati minar rijali, amma fa ya zama su wannan tsofaffin da suke yawo suna baran neman abinci, ai yadda su shiga wajen mata, amma fa in ba su da sauran bukatan mata, in ba su da sauran bukatan mata. Ghairi ulil irbati minar rijali aw tifli allazina lam yazharu ala awratin nisa'i, ko kuma yara waɗanda ba su taɓa yin aure ba, ko ba su san amfanin mata, ba su san amfanin da ake yi da mata ba, ba su san amfanin da ake da mata ba, to wannan an yarda su shiga su samu mata ba suna cikin lullubi ba. A nan jama'a, irin abubuwan da suke faruwa a yanzu, zamani ne ya zo da su suka fi ƙarfinmu, kamar yadda manyan 'yan mata suke tafiya makaranta suna hulɗa da mazaje a makarantar boko.
Kamar yadda waɗansu mutane suke tara matan aure da zawarawa su sa mazaje suna karantar da su duka, wannan bid'a ce ta haramun, ba bid'a makaruhi ba, bid'a ce haramun. Kuma idan ya zama na gwamnati, ya zama doka, ya zama dole mu ba yadda muka iya. Amma mutanen da suke tara matan aure da zawarawa su sa mutane suna karantar da su, wannan bid'a ce kuma ta haramun. Domin kowace mace haƙƙi biyu ne a kanta: akwai haƙƙun lahi, akwai haƙƙul abdi, akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin bawa in tana da miji. Kuma a wajen mace kullum haƙƙun lahi galib, wajen dukiya kuma haƙƙul abdi galib. Idan haƙƙi ya haɗu, ga haƙƙin Allah ga haƙƙin bawan Allah, amma ya shafi mace, to haƙƙin Allah shi ke rinjaye. In ko ga haƙƙin Allah ga haƙƙin bawan Allah a wajen dukiya, to haƙƙin mai dukiyan shine da ake rinjayarwa. Misali, kana da abokinka, kun tashi makaranta ko wani hali ku girma tare, masoya juna ƙwarai da gaske. Sai ya zo, ka nema masa hotel ka rasa, ka nema masa ɗakin baƙi ka rasa, kana da mata biyu, sai ka ce masa, "Ah, ai tare muka tashi, na yadda ka zaɓi duk ɗakin da kake so ka kwana a ɗakunan mata na guda biyu. Ko matar mai ɗakin na yadda matata ce, na yadda ta kwana ta yi maka hidima." Sai Allah ce, "To na yadda da gidan kam, ko ka bashi gidan ma na yarda. Haƙƙina na haramta zalunci yana na akan sha'anin gidanka, haƙƙina na hana zina yana na akan sha'anin matarka. To na yadda gidanka in kace duk ka bashi ma na yarda, amma matarka tun da kace ka ɗauki haƙƙinka, sauran haƙƙina, to a fito da ita ta je ta yi idda. Ran da ta gama idda ka nuna mata wannan mutumin, in tana son sa ta aure shi, amma banda yau." Haƙƙun lahin galib kenan. Saboda haka ko ka ce ka yarda matarka ta je makaranta a karantar da ita, ta je makarantar matan aure a karantar da ita, ko ka ce ka yarda, Allah zai ce shi bai yarda ba. Ko duk malaman duniya ba wanda isa ya kau da haƙƙin Allah akan abin da Allah ya ajiye. Akan dukiya haƙƙul adami galib, akan mace haƙƙul lahi galib. Wani misali irin wannan, gashi dai yanzu Allah ya hana abokinka ya kwana da matarka, amma da yadda kai ka yadda a kwana da matar taka a gadonka a gidanka, amma Allah ce ya yadda da gadon da gidan duka, amma matarka bai yadda ba, haƙƙinsa shi bai yafe ba sai ta fita ta yi idda. To irin wannan, da yanzu wani mai mota ya zo yana wucewa, sai ‘yarka ta fita, sai a billahi, Allah kiyaye, sai motar ta buge ‘yar sai ta mutu. Kaga haƙƙi biyu ne a nan. Allah ya hana kisan kai, akwai haƙƙinsa, kuma kai an kashe maka ɗiya, akwai haƙƙinka. Da ka fito ka ga mai motar ka je ka abunka, haka Allah ya yi, dama kwananta ya ƙare, yau ko baka zo nan ba za ta mutu, kwananka ya, ni ne ubanta, na yafe. Shikenan. In gwamnati bata gani ba, domin ita ma tana da haƙƙi, ita ce mai ƙasa, in bata gani ba shikenan, magana fa ta ƙare. Ba kaman haƙƙi na mace ba, haƙƙin da haƙƙun lahi galib. To haka abubuwan suke tafiya. In abu ya shafi dukiya, haƙƙin ɗan adam shi ke da rinjaye. In abu ya haɗu akan mace ne, haƙƙi biyu ya hau kanta, to haƙƙin Allah ke rinjayarwa. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Abubuwan nan duk da aka lissafa, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, maganinsu sai dai tuba wa Allah. Ku tuba wa Allah jami'an ya ku muminai, wa tubu ila jami'an, dukkan ku gaba ɗaya, ayyuhal mu'minuna, ya ku muminai, la'allakum tuflihuna, don ku samu babban rabo. Saboda haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaban muminan duniya da lahira. Saboda haka yake cewa, inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fi kulli yawmin 70 marra, wa fi riwayatin 100 marra. Ya ayyuhan nasu tubu ilayhi wastaghfiru wa inni la atubu ilayhi fi kulli yawmin 70 marra. Kamar riwayan Agharul Muzani, ya ku mutane ku tuba wa Allah, ni ɗin nan ma da bani da zunubi, wato ina tuba wa Allah sau 70 ko sau 100 a ɗaya rana. Saboda tuba ga Allah wajibi ne akan mu saboda bin wannan umurni. Kuma annabi da kansa Allah yana ce masa, wastaghfirhu Innahu kana tawwaban. Ka tuba wa Allah, Allah mai karɓan tuba ne, tare da baya zunubi, baya iya yin zunubi din. Saboda haka jama'a, ai ta tuba wa Allah, ai ta tuba wa Allah. Duk wanda ya tuba, Annabi yana cewa at-ta'ibu min zambi kamar la zamba lahu. Duk wanda yake tuba daga zunubi, Allah ya yafi masa zunubinsa, ya mai da shi kaman ba mai zunubi ba. Mai tuba wa Allah sau 10, sau 20 kenan a ɗaya rana. Amma mai tuba wa Allah kaman sau 100 da safe, sau 100 da yamma, a cikin gayyan zikiri ya tuba wa Allah 30, 230 kenan. To ba atta'ibu ba ne wannan, attawwabu ne. Ya wuce maganan an yafe masa zunubi, ya isa wurin soyayyar Allah. Inna Allah yuhibbu tawwabina. Saboda haka ake karɓan ɗariƙun waliyai don a yawanta tuba ɗin, a samu isa wannan matsayi. Allah yana son masu yawan tuba. Wa tubu ila jami'a ayyuhal mu'minuna, ku tuba wa Allah gaba ɗayan ku ya ku mu'minai, la'allakum tuflihuna. In kun yi haka za ku samu babban rabo. Wato la'alla wurin Allah tabbataccen abu ne a tsakanin mutane da mutane, kuma ana zaton zai yiwu.
وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
Ina masu musulunta da suna jin Hausa? Ku daga hannunku haka, ku ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kuka faɗa cikin wannan larabci, kun ce tun daga zuciyar kun yarda Allah shi kadai ne, shi ne Ubangijinmu, shi ya sama, shi ya ƙasa, shi ya komi da kowa, shi kadai muke bautawa. Annabi Muhammad kuma kun ce kun yarda bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addinin Islam wanda muke yi. Kun ce kun yarda kuma Annabi Isa ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne daga cikin manyan manzanni wanda Allah ya aiko shi kamun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai dai shi ya zo duniya ta wata hanya mai ban mamaki. Allah yana yin mutane tsakanin mace da namiji, amma ya yi Adam ba tare da uwa da uba ba, ya yi Hawwa'u ba tare da uwa ba, sai ya yi Annabi Isa shi kuma uwa kadai ba tare da uba ba. Kuma an duba mu ɗin ma da muke muna da uba, ai ba ubanmu ne yake kera mu a cikin uwarmu ba. Shi uba abin da aka saba yi dai shi ya saba yi, amma kera mutum a mai da shi mutum tun daga ruwan maniyi har a mai da shi mutum, aikin Allah ne shi kadai. Yadda aka kera kowane jinjiri cikin uwarsa, haka aka kera Annabi Isa alaihi salam cikin uwarsa ba tare da uba ba, da ikon Allah da kaliman kun. Kun yarda da abin da kuka faɗa? Kun yarda da abin da kuka faɗa? Ku ce alhamdulillah, daga yau kun zama musulmi. Alhamdulillah, duk abin da yake ya wajaba akan musulmi ya wajaba akan ku, duk abin da musulmi suke tsammani a wurin Allah za ku samu insha Allah. Muna muku murna. Menene sunan kowannen ku? Na? Sunansa? Na? Yaya sunansa? Husaini. Ka ai wannan sunan musulmi ne dama. Iyayenka sun sa maka sunan musulmi, ka riƙe shi, ka riƙe shi, ka amfani da shi, Husaini.
Wannan sunan shi Yohana ɗaya.
Yohana mai wani suna ke sunan musulmi?
Wani suna ke sunan musulmi? Usman.
Usman, sannu baba. Masha Allah. Mun gode, mun gode. Tun daga yanzu za ku kame bakin ku, ba za ku sha ruwa ba sai rana ta faɗi. In rana ta faɗi sai ku yi niyyar za mu ƙarasa wannan azumi tare da ku. Kuma babu cin naman alade, tun da yake musulmi ba ma cin naman alade. Daga nan kuma za ku ci gaba da wannan sallah kullum sau biyar. Za ku yi wanka ku yi sallah. Wannan wanka da za ku yi, kowanne ku ya kwanta da matarsa sai ya irin wannan wanka sannan ya yi sallah. To daga sallah sai zakka. Allah ya ba ku dukiya ku fidda zakka. Ga azumi dai muna yi, kuma Allah ya ba ku dukiya, ya ba ku lafiya da hanya ku je ku yi haji. Muna muku murna kun zama musulmi yan uwanmu. Alhamdulillah. Wa ankihu al-ayama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allah min fadli wallahu wasi'un alim. Wannan aya Wadda ta ba da umarni cewa mu musulmi mu aurar da ‘ya'yanmu ko abin walittakanmu wanda ba su da aure, mu aurawa mazajenmu samari ko gwagware wanda ba su da aure. Wannan aya an ce ta rage hukuncin ayar azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wa zaniyatu la yankihu illa zanin aw mushrikun. Mun karanta karatun cewa mazinaci ba yadda ya auri kowa ba sai mazinaciya yar uwarsa, mazinaciya ko ba yadda ta auri kowa ba sai mazinaci dan uwanta. To wannan aya da ta ba da wannan umarni bata keɓance ba kenan, wanda baya kyama idan karuwa ta ce ta tuba ya iya aurenta, ko kuma bata tuba din ma ba a iya lallabawa. Domin wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulullah, inna imra'ati la taruddu yadda lamisi ne ce tallikha, ya ce uhibba, ce amsikha. Ina da mata, duk wanda ya mika hannu ba ta korewa ya Rasulullah. Baya so ya ce tana zina balle ai masa bulala 80. Ya ce mata ta duk wanda ya mika hannu ba ta kore hannunsa. Sai ce a'a, wannan ai sai ka sake ta. Ya ce a'a, ina son ta. Ya sai to riƙe ta. To saboda haka kenan daga gara ka zauna da mai lalata din akan kai ka zama mai lalata, domin in ya sake ta hankalinsa yana wajenta, wata ran za a sadu a cikin lalata. Saboda haka annabi ce to ya riƙe ta. Wannan ko ya faru wajen sau uku wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matata ba ta mai da hannun mai shafa, a'a sake ta, ai ina son ta, ka riƙe ta. Fa ankihul ayama minkum, ku aurar da zawarawa a cikinku da 'yan mata, wato marasa maza. Ku aurawa gwagware da samari a cikinku, wato marasa mata. Wannan umarni ne daga Allah. To shin tunda umarni daga Allah, wajibi yakan zamo sai dai ya samu sauƙi a sauwaƙe shi, yaya maganan aure yake kenan? Sai masu hukamiya suka ce, wa bi itibarin nakihin nikahu wajibu nau mandubu nau mubahu. In za ka tambayi hukuncin aure wajibi ne, ka tambayi wanda zai auren tukuna. Wanda zai aure ce, ni fa ba na iya zama ba mata, dole.